Sunana Comrade Abdulrahman Hussein Abdulrahman. An haife ni a unguwar Indabawa da take a Ɗan Agundi. Sannan na ya halarci makarantar primary ta Ƙofar Ɗan Agundi Special Primary School da Junior Secondary School duka a Ɗan Agundi. Sannan na yi Pragmatic College, na tafi university, na yi B.Ed Agriculture. Bayan nan na dawo Aminu Kano College of Legal and Islamic Studies, na yi diploma in law. A yanzu haka ina jiran admission a Bayero University a Faculty of Law. A taƙaice wannan shi ne takaitaccen tarihi.
Ya aka yi aka tsinci kai a duniyar rubutu?
Eh to, alhamdulillah, ita rubutu zan ce tun wajen shekarar 2011 ina secondary school na taɓa rubuta wani littafi, duk da ba a kai ga buga shi ba, sunansa Makiya, haka irin littafin soyayya. Amma asali na samu wannan, na fara samun wannan fikiran ne lokacin da matar wana take irin renting ɗin littattafai. So ina ɗan zuwa ta ba mu labarin wani wani mu ɗan ɗauka mu karanta. To daga nan dai na fara samun wannan idea.
Wani littafi ne na farko da ka rubuta?
Eh to, ba a buga shi ba, sunansa Makiya. Amma wanda aka buga a yanzu, duk da ba a kai ga ƙaddamar da shi ba, sunansa Kano Silent Reformer.
Me littafin Makiya ya ƙunsa?
Littafi ne dai haka na soyayya ne. Zan iya cewa akwai wata wadda na taɓa so. To gaskiya labarin duk da ƙirƙirarre ne, amma na yi amfani kusan da sunayen sunanta a cikin littafin. So labarin soyayya ne gaskiya. Amma a yanzu ba zan iya cewa littafin ma ya ɓata gaskiya.
Wane fanni ka fi ƙwarewa a fannin rubutu?
Tarihi.
Rubutun soyayya, tarihi ko kuma?
Rubutun tarihi.
Me yasa ka zaɓi ɓangaren tarihi?
Eh to, gaskiya na zaɓi ɓangaren tarihi saboda kamar zan iya cewa shi ɓangaren tarihi mutane da yawa gaskiya ba a fiye yin sa ba. Yawanci marubuta sun fi ga ƙarfi ga irin littafi haka na soyayya ko littafi na ɓangaren makaranta haka wanda ya shafi ɗalibai da waye. So gaskiya yana da kyau a ce ko da yaushe irin ka kawo wani bambanci. Kada ya zamana ko da yaushe kowa kun tattara a ɓangare ɗaya. Zan cewa na soyayyan ma na ɗan fara tsunduma a ciki, na fara rubuta wani na soyayyar, sai dai na ɗan tsaya da rubuta shi. Na ɗan fara sakin sa ma haka dai irin episode episode haka. To duba da yanayin mu maza busy haka, to na ɗan dakatar, amma zan ci gaba da rubutawa.
Daga fara rubutunka zuwa yanzu, wace nasara rubutu ya baka?
To alhamdulillah, na samu nasara mai yawa, duk da cewar a littafin nawa ba a kai ga ƙaddamar da shi ba. Amma na samu nasara tun da gaskiya guri da yawa yanzu an sani sanadiyar publicizing ɗin cewar an rubuta littafi na kaza akan wane kaza. Wanda duk irin su gidajen rediyo na midiyan nan da ma waɗanda suka yi shura duk sun sanar. So sanadiyar haka da shi kansa wanda na yi wa, tunda babban mutum ne haka kuma politician ne, to kin ga irin wannan dole za ka ga abin zai jawo hankali, ka samu zagi, ka sami yabo, to dole sunanka zai shiga ko da ba a so. To gaskiya dai an san ni da yawa a sanadiyar wannan littafin.
Kowane ƙalubale rubutun tarihi yake tattare da shi, musamman idan za ka taɓa ɓangaren da ya shafi manyan mutane?
Eh to, ƙalubale, akwai ƙalubale guda ɗaya zuwa biyu. Na farko akwai labaran da za ka iya cin karo da sunan mutum, wanda idan ka rubuta labarin irin ɓangaren da ya ɗan sha gwagwarmaya a rayuwarsa ko abin irin ya so ya taɓa personality ɗinsa, wani za ki ga ya je gidan prison ya yi waye irin wa'annan gurin. So ko da ka rubuta, musamman in baka tuntuɓi shi wanda kai rubutun a kansa ba, aka saki wannan labarin, maybe ya ji bai mai daɗi ba saboda wannan gurin. Duk cewa da a ɓangaren layin gwagwarmaya ne za ka iya shiga prison, ka shiga wancan ƙalubale, a je kotu da kai. To amma gaskiya irin wannan ɓangaren ya ɗan fi ƙalubale gaskiya. Sai kuma wajen neman shi kansa wasu bayanan, za ka ga dole akwai wasu manya, wani a family ɗinsa, wasu abokanan aikinsa, wasu sun maka nisa da waye, kafin ka zagaya ka nemo irin wa'annan bayanan gaskiya ana shan wahala sosai da sosai, kuma za ka ɗauki lokaci baka kai ga kammala wannan ba.
Mun ga kana amfani da wata inkiya ta Comrade.
Ko me yasa kake amfani da wannan inkiyar?
Eh to, comrade, comrade ai dole aiki da ita, saboda gwagwarmaya ita ce abin da muka saba, musamman wanda ta shafi harkar ɗalibai. Yawanci duk wanda kika ji an ce comrade, to harkar irin student union ce. So na fara student union tun a unguwa, a mazaɓa, na riƙe PRO na ƙungiya, sannan a yanzu haka ni ne shugaban ƙungiyar ɗalibai na mazaɓar Ɗan Agundi. Kuma na riƙe shugabanci a university na welfare a faculty mu. Still a yanzu haka ni ne a SA Finance and Budget to the LOSSAN President a Axel, kuma ina neman Sec-Gen ma a Kano Municipal Student Association a taƙaice.
Ke wace shawara zaka ba wa marubuta?
Eh to, a gurguje shawarar da zan ba marubuta shine, gaskiya shawara ta ba za ta wuce ni a ɓangaren rubutu, tunda a ɓangaren da na fara na biography ne, na tarihi. So gaskiya ƙalubalen guda ɗaya ne. Duk wanda zai shiga rubutu dole sai ya yi haƙuri, saboda ba wai sanda ka shiga harkar rubutu a sanda kake tunanin cewa kuma dan ka ga wasu sun yi shura kai ma za ka yi shura dare ɗaya ba. Saboda sanda na yi littafi na tarihi, Kano Silent Reformer, na yi tunanin cewa ina yi da na yi na saki nan da nan, shi wanda na yi dan shi zai ɗauka, za a je a ƙaddama a waya, kuma a shi tunanin abin ba haka yake ba. Dole yana buƙatar shi kansa ya review, bayan review da manya masana suka yi, still sai ka ba wa mai abin ya kalla ko da wani abu da bai so ko zai ƙara a faɗa a ciki. To duk wannan ya ɗauke mu wajen wata 3 a yanzu ko 4 ba a kai ga kammala wa'annan abubuwan ba. Wanda ni a tunani na kawai da na sake shi irin wata ɗaya, sati kaza, za a iya zuwa a yi abin da ya kamata. So wannan kin ga ƙalubale ne. To shawara kawai, duk abin da za ka yi kawai ya zamana kana da irin long determination ɗin nan, cewar duk abin da kake dole wata ran, komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe, za a je inda ake so a je.
komai nisan jifa Ƙasa zai faɗa.
Insha Allah za a kai inda ake so a kai. Ita gamayyar ƙungiyar marubutan jihar Kano, wato Gamjik, na tsinci kaina a cikin ta sanadiyar littafin da na rubuta na Kano Silent Reformer. Saboda shi wannan littafin babban mutum ne wa bai kamata a ce na yi littafi wanda na kashe kuɗi almost kusan miliyan 1. To kuma a ce ka kashe kuɗi za ka yi ƙaddamar da littafi babba, to baka cikin wata ƙungiya ta marubuta, ni ina ga kamar akwai ayar tambaya. So ba ma iya ita kaɗai ba, na yi rijista da ita kanta ƙungiyar marubuta ta ƙasa, kuma da shiga na cikin ƙungiyar an ɗauke ni an kai ni gun manyan marubuta wanda sun yi shura, a kamar babanmu zan ce Ado Ahmad Gidan Dabino. Mun zauna da shi bayan na rubuta wannan littafin, ya ban shawarwari. A kin ga wannan ma sanadiyar shiga ta ƙungiya ne. Sannan kuma a sanadiyar shiga ƙungiya na fara rubuta wani littafi na Uwa Garkuwa Ce, a shi kuma na soyayya ne. Har yanzu da na ɗan fara, na ɗan yi kamar irin na ɗan yi da yawa haka, mutane suna ta tuntuɓa ta ya aka yi na tsaya haka, saboda na samu wannan idea ne sanadiyar shiga ta cikin ƙungiyar a group da waye. Su ina ganin irin yanayin yadda irin wasu marubutan suke, irin su akwai su Hassana, ana ce mata Sana something Matazu like. So na ga ita ma tana yin irin wa'annan, ni ma na ce to bari na ɗan kwaikwaya na fara yi. So gaskiya mutane da yawa sun ji daɗin rubutun, dan har wa'an sun tare ni, mun shiga group ɗinka, labari yayi yanzu ka tsaya. To gaskiya wannan ya taimaka min sosai a ƙungiyar, kuma na sa akwai abubuwa da yawa da za su zo a nan gaba ƙarƙashin ita wannan ƙungiya mai albarka.